Amma idan ka ce annabi bai san gaibu ba, ai Allah ka ƙaryata, saboda Allah shine ya ce illa man irtada min rasulin wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Baya bayyana gaibun sama wani sai me abinda ya yarda da shi ma manzo, abinda ya buɗe wa manzo, abinda ya sanar da manzo. A ƙarƙashin wannan ayan kuma na zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, in ka duba al-imam al-Qurtubi ƙarƙashin yu'minuna bil ghaibi ya yi bayani mai faɗi a ciki, sai ya ce malamai sun kasa gaibu, sun ce akwai gaibu na kaza, akwai gaibu na kaza, akwai gaibu na kaza. A ciki sai ya kawo an ce wuta gaibu ne domin suna cikin as-sam'iyyat, abubuwa ne da muka yi imani da su ba mu gansu ba. Wuta gaibu ne, aljanna gaibu ne, suna cikin as-sam'iyyat, mun yi imani da su ba mu gansu ba. Kiyama gaibu ne, suna cikin as-sam'iyyat, mun yi imani da su ba mu gansu ba. Mala'iku gaibu ne, suna cikin as-sam'iyyat, mun yi imani da su ba mu ganin su. Kazalika babban gaibu shine Allah, la tudrikuhul absar, gani baya riskan Allah. To anan sai malamai suka ce to da aka ce wuta gaibu ne, annabi ya ga wuta ko bai ga wuta ba? Ya ga wuta. Dan gashi a sallah, ingantaccen hadisi ne wannan, ingantaccen hadisi, annabi na sallah yayi baya, aka ce me yasa kai baya? Yace wuta na gani tana ci balbal, an buɗe ta. Aljanna ma gaibu ne, annabi ya shiga aljanna ko bai shiga ba? Iddalatu alal aljanna, na shiga aljanna sai naga kaza, naga kaza, naga gidan Umar, a gidan Umar naga irin naga gidan Abubakar, naga irin matan da Abubakar yake so, sai na Abubakar. Na zo gidan Umar ban shiga ba saboda yana da kishi. Sayyidina Umar ya ce har akan ka na yi kishi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce na je aljanna, a aljanna ma na ga, ai na je wuta, na ga mafi yawan wanda suke wuta mata ne. Kaga annabi ya san waɗannan gaibun kenan. Mala'iku gaibu ne, annabi yana ganin mala'iku, ya ga mala'ikun sammai guda bakwai lokacin da aka yi Isra'i da shi, ya ga Jibril, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra zi mirratin fastawa wa huwa bil ufqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wasu suka ce walaqad ra'ahu nazlatan ukhra ana nufin Jibrilu ne annabi ya gani sau biyu. Jibrilu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai annabi ya ga Jibrilu sau biyu, ma'ana ya ga Jibrilu lokacin da ya matse shi ya ce masa iqra, sannan ya ga Jibrilu a mustawa wajen Sidratul Muntaha kenan. Jibril kuma shine shugaban mala'iku. Kazalika ƙarshen ƙwaloluwan gaibu shine Allah, to annabi ya ga Allah. Wannan shine abin da Abdullahi ibn Abbas yake akai. Waye zai ce annabi bai ga Allah ba? Sai da Aisha ta faɗa, na'am, ta ce annabi bai ga Allah ba. Wannan kuma gwargwadon iliminta ne, domin annabi ya ce ku ɗauki rabin addinin ku a wajenta. Bai ce ku ɗauki addinin ku gaba ɗaya a gurin Aisha ba, ku ɗauki rabin addinin ku a gurin Aisha. Aisha kuma ta ce radiyallahu anha annabi bai ga Allah ba. Shikenan abinda Allah ya sanar da ita kenan. Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas kuma tarjumanul Qur'an, habrul umma, shi kuma ya ce annabi ya ga Allah. Wasu sahabbai suka ce annabi ya ga Allah. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce duk wanda ya ce annabi bai ga Allah ba to ya yi ƙarya. Kuma ya ga Allah da jikinsa, ya ga Allah da idansa, kuma ba a mafarki ba. Sabila da ai idan a mafarki ne, akwai abubuwan da malamai suka yi bayani a nan da yawa. Dan so mu koma cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Qadi Iyad, mu ga irin bayanan da aka yi na malamai a ƙarƙashin wannan matakin, da wasu suke cewa ai da aka ce annabi ya ga Allah ana nufin a mafarki ne. Malamai suka ce ta yaya za a ce a mafarki ya ga Allah? Idan a mafarki ya ga Allah, ai wannan ba abun mamaki ba ne. Ganin Allah a mafarki kan ai ba zai ɗaga hankalinsa Abu Jahal har su zo suna ƙoƙarin su nemi su kawo izgili cikin al'amarin ba. Annabi da ya ce ya yi Isra'i ya yi Mi'raji, sai Abu Jahal ya zo yana ce yanzu ka je gu kaza, ka je gu kaza. Annabi ya ce eh. Abu Jahal ya ce kai, wannan magana mun samu abin da za mu farauci mabiyanka. Aka zo gurin sahabbai ba aka same su aka musu taɗi, aka je gurin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce a waƙala zalika, ya faɗi haka? Aka ce eh, ya faɗa. Ya ce in ƙala faqad sadaka, in ya faɗi haka yayi gaskiya, in ya faɗi haka yayi gaskiya. To kaga idan a mafarki ne ba zai kawo wani husuma wanda dalilin haka har wasu su rasa imaninsu ba, saboda mafarki ai wani abu ne wanda ba faruwa yake practical ba.
Amma banda ma mafarkin annabawa, dan da mu zo mu ce misali a kaddara tasliman jadaliyan, mafarki annabi ya ga Allah, to mafarkin annabawa kuma in aka ganta a mafarkin sai ta faru a zahiri, kamar yadda yake cikin hadisin Sayyidatuna Khadija da ta ce annabi bai taba ganin wani mafarki ba sai mafarkin ya zo ya tabbata kaman ketowan alfijir. Kaga idan mafarki ne bare zamanto abinda har za a jarabci wasu da shi ba, saboda wanda ba Annabi Muhammadu ba ma ya yi mafarkin Allah. Ana mafarkin Allah a ga Allah, wannan bittifaqi ahli sunnati wal jama'a, ana mafarkin Allah a ga Allah. A ganin Allah ido da ido ne ya zamanto ana magana a kai. Za a iya ganin Allah ido da ido ko ba za a iya ganin Allah ido da ido ba? Wannan ahli sunnati wal jama'a sun yi magana akan wannan. Amma idan muka dawo ainihin wannan, zamu ga sahabban manzon Allah da yawa sun tafi akan annabi ya ga Allah ido da ido, annabi ya ga wuta, ya ga aljanna, annabi ya ga mala'iku, kiyama ma kafin a tashi kiyama ma annabi ya ga kiyaman, ya bamu labarinta. Ya ce an tashi kiyama sai gashi na tashi na gani ne na fara tasowa, na ga Musa yana kankame da al'arshu, ban san ni ne na riga shi tashi ko shi ya riga ni tashi ba a wani ruwaya. Kaga har an riga an tashi kiyama, yana ba mu labari wasu mutane da su zo akan mimbarori na haske, su ba annabawa ba, su ba shahidai ba, yakbiduhumul anbiya wa shuhada, annabawa da shahidai suna gibda suna kishin su. Ce waɗannan wasu mutane ne haka, su ba annabawa ba, an yi wasu. Sahabban manzan Allah suka ce to wasu mutane ne waɗannan? Annabi ya ce su ne waɗanda suka haɗu daga ƙabilu daban-daban, daga al'umma daban-daban, suka so junansu tsakani da Allah, suka rayu saboda Allah, su ne waliyan Allah waɗanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga babu wanda zai ce annabi bai san gaibu ba, sai dai wanda yake neman ya kawo wani runto hakan nan a ce akwai gaibi muqayyadi, akwai gaibi nisbi, eh duka da akwai. Amma dai idan ka zo sahan gaibu din da ma'anan gaibu, to zaka ga Allah ya sanar da manzon Allah gaibu. In kuma ka ce manzon Allah bai san gaibu ba, to ka zo ka ƙaryata mana abubuwan da manzon Allah ya bada labari tun kafin abubuwan su faru. Dan annabi ya bada labarin abin da za su faru, ya bada labari daga fitowar rana zuwa faduwanta, annabi ya bada wannan labarin, inji Huzaifa ibn al-Yaman, ya bada labarin duk abin da zai faru a duniya har zuwa tashin alkiyama. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba.